Malamin addinin Musulunci da ke zaune a jihar Kaduna, Ahmad Gumi, ya bayyana ra'ayinsa kan rahoton kisan Ayatollah Ali Khamenei, jagoran addini na Iran. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Gumi ya bayyana Khamenei a matsayin ruhi mai sa'a, tare da cewa mutuwarsa ta zo ne abin da ya kira a matsayin jihadi na kare fararen hula, musamman mata da yara. A cewar Gumi, marigayin ya rasu yana fuskantar abin da ya bayyana a matsayin masu kashe yara da mata a yankin Gaza da ma sauran wurare. Kalaman sun haifar da muhawara mai zafi a kafafen sada zumunta, inda wasu ke goyon bayan hakan yayin da wasu ke nuna rashin amincewarsu da wannan fassara. Wasu masu sharhi sun yi kira da a riƙa tsantsan wajen amfani da kalmomi masu nauyi a irin wannan lokuta, ganin yadda labarin ya shafi rikice-rikicen ƙasa da kuma al'amuran addini. A ɓangare guda kuma, akwai wasu masu ganin cewa martanin Gumi na nuna ra'ayi wani ɓangare na al'umma game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. Har zuwa wannan lokaci na haɗa wannan rahoto, ba a samu wani martani kai tsaye daga hukumomin Iran ko wasu manyan malamai a Najeriya kan kalaman Ahmad Gumi ba, sai dai wasu masana harkokin siyasa da addini na cewa irin waɗannan kalamai na iya ƙara zafafa muhawara tsakanin mabambantan ra'ayoyi. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, FBM Hausa International.